Shi malam, akwai hadisi da yake cewa duk wanda ya sallan isha'i da tarawihi bayan liman, tamkar ya kwana dare dare ne yana sallah. Kenan malam, duk wanda bai yi wuturi tare da liman ba baya cikin wannan falala da aka wuturi za su
Wannan gaskiya yana na'am, yana ɗaya daga cikin hujjojin da yake ƙarfafa kan cewar mutum idan ya yi sallar tarawi a bayan liman ya tsaya har sai an gama da shi, tunda wannan shine zahirin hadisin: "Man qama ma'al imami hatta yansarif kutibat lahu qiyamu layla." Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abu Dharr al-Ghifari, wanda ya tsaya yayi sallar tarawi tare da liman har aka gama da shi, to za a rubuta masa ya kwana yana sallah daren gabaki ɗaya. To idan mutum ya yi amma bai bi shi wuturi ba, kaga wannan ba zai gaskata a kansa kan cewa ya yi sallah tare da liman hatta yansarif ba, har sai da aka gama. Shi yasa kamar yadda aka ruwaito daga magabata, daga waɗansu daga sahabbai, Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da Sayyidatuna Aisha, sun kasance idan suka yi wuturi a farkon dare, in suka tashi da daddare suna so su yi qiyamul layl, sai su yi raka a biyu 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 biyu, sun riga sun yi wuturin su. Shi wuturi da ake so a sanya shi a ƙarshen dare, ga wanda yake zai sanya wuturin nasu cewa zai yi wuturi ne a ƙarshen dare, zai sallar dare tare da wuturi. Amma idan har ya sa ya abu ya kama ya yi wuturi a farkon dare kuma ya samu dacewa da tashi a ƙarshen dare, to ba sai ya sake wani wuturin ba, sai kawai raka a biyu biyu. Haka aka rawaito daga Umar da Ali da Aisha radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya yarda da su baki ɗaya.
Masha Allah. Kasancewa an ce ana son wuturi ya zama na ƙarshe, ba zai hana in an yi shi a farkon dare a tashi?
Ba zai hana ba, ba zai hana ba.
Sai dai ba za a maimaita shi ba.
Ba za a maimaita shi ba, saboda an ce la witrani fi laila. Idan mutum ya zamanto kamar yadda waɗansu sukan ce, wato mutum ya yi witirin tare da liman, in ya tashi da daddare sai ya raka a ɗaya, sai ta zamanto masa shafa'i ta waccan, sannan sai ya sake shafa'i da wuturi. Wannan ya yi wuturi har uku a cikin dare. Saboda wannan raka'a ɗaya ɗin ai ya bambanta ta da waccan wuturin da ya yi. Waɗansu kuma sai su ce mutum ya bi liman ɗin ya wuturi, in ya sallama sai ya tashi ya mayar da ita shafa'i. To a nan bai bi liman a cikin yanayin sallarsa ba, ya saba ma liman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da limamai: "Fala takhtalifu alaihi", kada ku saba masa. Saboda haka wannan dai shine, musamman gashi muna da magabata, muna da aikin magabata. Wannan Muhammad ibn Nasr al-Marwazi a cikin littafinsa a Qiyamul Layl, a cikin littafinsa a Qiyamul Layl da Qiyamul Ramadan wal Witr, a cikin littafinsa ya kawo athar din daga waɗannan sahabbai guda uku kan cewa duk ga yanda suke yi. Akwai wanda suka saba musu din, suka ce idan mutum ya yi da daddare, wato ya yi raka'a ɗaya ta cika masa wancan wuturin, sannan ya sake yin sallolinsa, sannan ya sake wani wuturi. Akwai wanda suka faɗa haka, amma shi kansa Muhammad ibn Nasir ya raunana wannan maganar da cewa to wannan ai zai zamanto mutum ya yi wuturi har uku ma a cikin dare kenan.
Allah saka alkhairi.